A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa salli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa salli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa salli. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai yin yadda ya so a lokacin da ya so. Zan ɗaya tsokaci kan ba wasu maganganu wa'anda na ji tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya yi. Ya tara mutane, yana so ya ɓatar da suwa ko kuma ya sa cikin layin mahaukata, da kuma izgili da ya yi ko yakan yi a kowane lokaci. Idan ba tarihi ya ƙara maimaita kansa. A 2019 Abdulaziz Yari ya zo ya yi yadda ya kaso, kamar shi ya zama ƙaramin Allah, ko yana so ya kwatanta kai ne da Allah, ko ma a ce ya kwatanta kai na baka nan, kai na baka nan, kai na baka nan. Tambaya ta farko ga mai girma tsohon gwamna, 1996, 97, 98, kai a matsayinka ka yi tunanin Allah zai kawo ka inda yake, matsayin da yake yanzu? Ga lafuzan da kai yau a taron da ka tara mutane a Mafara, cewa tsakanin wa'ancan da kai kamar sama da ƙasa ne. Haba Abdulaziz Yari, yanzu kai kana nufin kai za ka tsara ma 'yan Zamfara abin da za su yi? Kai za ka tsara, za ka canza tsarin Allah? Kai kana naka tsari, wannan shi zai yi gwamna, wannan shi abba zai ba, wannan shi zai in ya kare ba wannan, in ya kare ba wannan, in ya kare ba wannan. Ka tuna irin maganganun da kai 1999, kuma ka tuna yanzu. Idan Allah ya nashi iko, to mutum sai ya ɗauki hukuncin Allah. Tun 1999 ba zaɓe kuke ci ba, a ringizo dangwale shi kun ka saba. Ku haɗa kai da jami'an tsaro gurɓatattu, wasu daga cikinsu, ku haɗa kai da wasu gurɓatattun mutane daga cikin hukumar zaɓe. Allah cikin ikonsa ya sa kuma aka canza salon zaɓe bana na za a amfani da BVAS, kuma an yi amfani da ita, kuma mu mun ga amfaninta, domin kun saba ku je ku dangwale. Ni nan kaina ina rantsuwa da Allah maɗaukakin sarki, ka ƙara ƙuri'a 20,000 a Galadima Ward, kuma cikin ikon Allah ma'aikatan INEC suka gano result ɗin na bugi ne ka kawo turu wani yaronka, kuma aka yi rejecting ɗin shi. To da za ka zo ka ce ba irin kalmar da ta hima ɗan adam zahi, ɗan adam duka duk inda yake, ko ya haga mutum da gurgu da makaho, duka Allah daraja gare su gare shi, duka ɗan adam daraja ke gare shi. Kai ka ɗauki kanka kamar Allah ne? Kai za ka riƙa tsara mana mutanen Zamfara ga wanda zai ga wanda ba zai ba? Allah ɗaya kai haka.
Kana cewa kai malami ne. Shin malami na a ringizon ƙuri'u? Wanda ke da tsoron Allah yana a ringizon ƙuri'u? Abinda Dr. Dauda Lawal Dare ya roƙa har ga magoya bayansa, kada wanda ya ƙara mai ƙuri'a ɗaya ta haramun baya so. Ƙuri'un da ya samu a tsare mai ƙuri'u nai. Ƙuri'un da H.E. Bello Matawalle ya samu a tsare mai shi ma ƙuri'u nai. Gada a ci zalunci, a wa kowa zalunci. Duk wanda ya ci a bashi. To yanzu wani irin abun nan na batan basira ne haka ce wai INEC yoshi an kai kwamfuta da za a yi unhani da kwamfuta. Wannan kwamfutar nan da za an kai unhani da ita, bi iznillahi ta'ala, da ita za a yi unhani, kai ma kujerarka a bincika za ta hitar da komi. RF ɗin nan sai ta hitar da komai. Mu ba mu jayayya, idan ka ci zaɓe kotu ta baka fa ni'ima. Amma ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, gada Allah ya gwada man ni nan kaina na taimaka ma wani ya ƙara ƙuri'a guda ta zalunci domin wani ya ci zaɓe. A Bakura ka je kai a ringizon ƙuri'u. A garin naku ma Mafara akwai runhar da kuka ba da oda duk in ma ba APC za ka jefa ma ba za ka yi zaɓe ba. Wannan shine adalci. Ai musulunci abin da ya ce adalci. Kana takama kai malami ne, adalci. Menene za ka yi da haƙƙin mutane? Ka tuna cewa ƙuri'a ɗai da za ka cire ta canza zaɓen wani, ka ci haƙƙin mutane miliyoya da dama. Ta ya za ka ce ma Allah in ka je lahira? Shin tsohon gwamna Abdulaziz Yari, shin ka san da cewa komi a hannun Allah yake? Ina ganin baka sani ba. Ban yi tunanin ka san komai a hannun Allah yake ba, saboda ina ganin cewa baka tuna mutuwa. Don duk wanda ke tuna mutuwa ko da yaushe zai ƙoƙarin gyara tsakani ne da Allah. Dukan ɗan adam mai kuskure ne, amma mutum yana tsufa kuma yana ƙoƙarin kusanta da mutuwa. Yaro ma ya mutu wanda adda shekara, wanda ma nan take aka yi shi na ya mutu. Amma duk wanda ya kai shekara 50, 50 da wani abu, 60, ko da shi yana kusa ga mutuwa ne. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 60 da in kai ya mutu. To ya kamata mu riƙa sa tsoron Allah a cikin zukatanmu. Gada ka zo ka ɗauki kanka a matsayin kai wani kamar Allah. A'a, mu yanzu a Zamfara ta wuce nan, wallahi ta wuce nan. Duk da kake tunanin wai talakawa za ku riƙa mai da ɗayansu bayi, kuna juya su, kuna tsare-tsarenku, wato ɗan talaka ba zai zama komai ba, ba zai yi ba. Shi yasa Allah da yake shi Allah karimun rahimun ne, ya tattara bandits waje guda sai ɓarar da su. Bandits aka tara waje guda. Bandits ɗin nan tun daga na 1999 Allah ya tara su waje guda, ya yi sama-sama ya ba su rai.
Da ƙarshe ina kira gare ka, a komi za ka yi ka ji tsoron Allah. Ba kai ko kai rayuwarka ba ka iya shirya makanka rayuwarka, balle ka ce ka shirya mai mutanen Zamfara wai ga yadda za a ga wanda zai mulke su, ga yadda za a yi. A kadi kuma da haka magana za ka ƙara INEC. Na yi mamakin wanda ya gwamna ya ce wai an yi amfani da kwamfuta. To, da fatar ina ganin ka riga dai ka isa kotu da magana ƙara INEC da kuma shi ɗan takararmu wanda Allah ya ba nasara. Ina ganin da cewa dai ya kamata in ma baka isa ba, ka isa yanzu cikin daren nan, lokacin nan da nake magana, ka kai naka petition. Amma mulki Allah ke yi, talakawa Allah ya 'yanta su, kuma Allah da yadda shi Allah ya 'yanta ɗiyan talakawan jihar Zamfara har abadan abada. Kuna so ba ku so, magudin zaɓe ya ƙare yanzu. Daga yanzu zaɓe kai da halinka za a yi, abin da ka shuka shi za ka girba. Daga yanzu mu 'yan Najeriya ba mu yarda a yi zaɓe na dangwale. Ka je ma duk dangwalen da za ka yi na ƙuri'u, mu sai an yi zaɓe da BVAS ɗin nan. Kuma za mu ƙara kafa ƙaimi ga hukumar zaɓe da cewa a ƙara ma inganta wa'annan na'urorin domin kare martaban Najeriya da 'yan Najeriya. Domin kare martabar taushe mutane ga abin da suka zaɓa, ga abin da aka ba su. Babu zalunci, canza mai a murƙushe shi domin wani. A Garbado haka aka yi, ɗan majalisa ya ci, kuka je kuka tare, kuka dangwale, kuka abun nan ne. To wannan ma ko ba amma ya ƙara ba, shin kai baka sa tsoron Allah a cikin zuciyarka, baka tuna mutuwa? So idan kana da niyyar shirewa kamar ba sauran mutane, ka ƙaurace ma haramun, domin haramun kala-kala ne. Allah ya shirya ka da kai da sauran mutane. Zan yi ma hata haka domin duk musulmi yana musulmi watat Allah ya shirya mutum idan yana wani abu mara kyau. Amma zaɓe daga yanzu kan Najeriya sai abin da ya ci gaba. 'Yan Najeriya ba za su yadda ba da BVAS za a yi ya je RF, domin wannan zaɓe da aka yi ya taimaki al'umma da dama. Duk da haka yanzu ko kotu aka je ma wannan na'ura za ta abun ga, na san za ku yi ƙoƙarin ku je ku ba da cin hanci INEC a yi compromising ko a yi updating ko a yi abun nan ne. Shi ma wanda in ya sa hannu ne an ka taɓa wani abu ta na'ura ta INEC, wallahi tallahi ko biliyan tiriliyan 100 an ka bashi, na rantse da Allah da Annabi ba za su amfane shi ba, kuma zai haɗu da azabar Allah. Daga wannan nake magana cewa a 'yan Zamfara mutane ne masu biyayya. Lokacin da Allah ɗauko ka ya baka mulki, baka san da Allah zai baka ba. Wani na sama, Allah tunkuɗe shi kuma ya baka. Kuma na yi imani da maƙurƙun nan ma dangwal an kai, don yanzu na gano da cewa duk ashe dangwal kuka yi. Daga kai da duk tun daga 1999 ashe dangwal kuka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya za ku yi da wannan haƙƙi na al'umma?
Ya kamata ku hito cikin gidan rediyo, talabijin, masallatai, ku roƙi gafara al'umma a ta yayatawa, don wasu ma sun riga sun mutu. Ba ku san yadda za a yi haƙƙin nan nasu da kuka taushe ba. A 1999, ko da Yarima ya zama gwamna, kai ya hake? To shi Dr. Dauda Lawal Dare da kuke wannan adawa, sai ka tambaya ina yake wannan lokacin. Ni nan da kake magana ma 1999, 98 ina nake? Amma Allah cikin hikima ta yi, ya ɗauko ka da ƙasa, ya ɗaga ka har ya kai ka inda yake. Ta wannan bai ishe ka gode Allah ba? Amma haka dai mutanen Zamfara, ka ce ma talakawa, tsakaninka da talakawa kai kana sama su suna ƙasa, dan ɗaya baka san darajar ɗan adam ba. To mu mun tashi gidaje waɗanda yake mahaifanmu sun ba mu tarbiyya, mun san mutuncin mutane, mun san darajar mutane. Duk yadda mutum yake ba za mu iya walakanta shi ba, domin mun san da cewa Allah na iya ɗauko mutum a daga wani waje ya mai da shi wani abu. Babu abun da ya buwayi Allah. Da wannan nake kira ga mutanen Zamfara, ina kira ga dukkan mutanen Zamfara na 14 Local Government, ku ci gaba da taya wannan wanda Allah ya ba nasarar zaɓe, Dr. Dauda Lawal Dare, addu'a. Bai san iyaka godiyar da zai ma al'umma bisa ga jajircewar da kuka yi. A gobe za a tashi da azumi, aka abin da duka wanda Allah a ci gaba da mai addu'a, Allah mai jagoranci. Su kuma wa'ancan a basu can cikin wannan group ɗin na bandits. Allah ya shirye su. Bisalam.